To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Maryam da kanin labarai.
To Aisha, Majalisar Dokokin Ghana ta zartar da wani kuduri wanda zai ƙara tsaurara matakai akan 'yancin masu neman jinsi ɗaya da ake kira LGBTQ. Isra'ila ta faɗi cewa ta kai hare-hare ta sama a wuraren da makaman ƙungiyar Hezbollah suke a kudancin Lebanon, kuma ta kakkaɓo wasu rokoki da aka harba daga Lebanon ɗin zuwa Isra'ila. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi wani zama da manyan jami'an Mexico da Guatemala a jiya Laraba domin tattaunawa akan yadda za a shawo kan matsalar kwararar bakin haure.
To kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotanni kuma, za a ji dalilan da suka ingiza hukumar kula da kafofin sadarwa ta ƙasar Ghana ta rufe wasu gidajen rediyo huɗu a garin Bawku da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar.
In yau abin da suke yin nan wanda ke babban abu ne, yana kawo zaman lafiya, yana kawo farace-farace a mutanen Bawku, to dole ne ya kamata a sallami wannan tasha, a kulle ta don a kawo zaman lafiya.
Sannan za a ji cewa jihar Jigawa na shirin kulla alaka da bankin raya ƙasashen musulunci IDB domin
Mu buƙatar mu shine mutanenmu da suke ƙauyuka masu ƙaramin ƙarfi su zama sun samu sana'ar yi, wannan noma ya zama sana'a a gare su.
Kamar kowace ranar Alhamis, yau ma za mu kawo muku wani sabon shirin domin iyali wanda Grace Alheri Abdu ta shirya kuma za ta gabatar. Wanda a yau, kamar a makon da ya gabata, za ta ɗora ne akan tsadar tattaunawa kan tsadar rayuwa da ake fama da ita a Najeriya. Amma dai yanzu sai a sake gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. A jiya Laraba Majalisar Dokokin Ghana ta zartar da wani kuduri wanda zai ƙara tsaurara matakai akan 'yancin masu neman jinsi ɗaya da ake kira LGBTQ da masu ƙarfafa 'yan luwaɗi da maɗigo da sauran makamantansu a ƙasar da ke yammacin Afirka. Dama neman jinsi ɗaya laifi ne da za a iya yankewa mutum hukuncin zama gidan kaso har tsawon shekara 3. Yanzu ƙudurin ya kuma sanya hukuncin ɗaurin shekara 5 a gidan yari ga masu ƙarfafa ko goyon baya ko kuma ɗaukar nauyin ayyukan 'yan ƙungiyar LGBTQ+. Ƙudurin dai na zaman ɗaya daga cikin ƙudurori mafi tsanani irinsa da aka gani a Afirka. Gamayyar shugabannin addinin Kirista da Musulmi da shugabannin gargajiya ne suka ɗauki nauyin gabatar da ƙudurin bayan kaɗa kuri'ar a Majalisar Dokokin ƙasar. Yanzu za a miƙa wa shugaba Nana Akufo Addo ƙudurin. Yana da nan da kwanaki 7 ya amince da shi ko kuma ya yi watsi da shi, kamar yadda kundin tsarin mulkin Ghana ya tanada. A jiya Laraba Isra'ila ta faɗi cewa ta kai hare-hare ta sama a wuraren da makaman ƙungiyar Hezbollah suke a kudancin Lebanon, kuma ta kakkaɓo wasu rokoki da aka harba daga Lebanon ɗin zuwa Isra'ila. Sojojin Isra'ila sun kuma ba da rahoton kai wani sabon hari ta sama a yankin Khan Yunis da ke kudancin Gaza da kuma farmaki ta ƙasa a yankin da ma arewacin Gazar. Ma'aikatar lafiyar Gaza da ke ƙarƙashin ikon Hamas ta faɗa a jiya Laraba cewa an kashe ƙarin mutane akalla 76 a hare-haren da Isra'ila ta kai tun bayan fara yaƙin a watan Oktoban bara. Ya zuwa yanzu mutane akalla 29,954 aka kashe, yayin da wasu 70,325 suka jikkata. Masu shiga tsakani daga Isra'ila da ɓangaren Hamas da ƙasar Qatar a shekaran jiya Talata ba su ƙarfafa kalaman da shugaban Amurka Joe Biden ya yi ba na cewa ta yiwu nan ba da jimawa ba a cimma sabuwar yarjejeniyar tsagaita wuta a yaƙin da Isra'ila ta kwashe watanni 5 tana yi da Hamas da kuma sako mutanen da Hamas ɗin ta yi garkuwa da su. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi wani zama da manyan jami'an Mexico da Guatemala a jiya Laraba a birnin Washington domin tattaunawa akan yadda za a shawo kan matsalar ƙaurar baƙi ba bisa ƙa'ida ba da waɗanda suka rasa matsugunansu da kuma batun faɗaɗa hanyoyin shige da fici a yankin wanda doka ta tanada. Blinken tare da sakataren tsaron cikin gida na Amurka Alejandro Mayorkas da wasu manyan jami'an Amurka sun gana da ministan harkokin wajen Guatemala Carlos Ramiro Martinez da ministan cikin gida na Guatemala Francisco Jose Jimenez Urungaray da kuma sakatariyar harkokin wajen Mexico Alicia Barcena Ibarra.
Tawagogin uku sun amince akan akwai buƙatar gaggawa ta magance abubuwan da ke haddasa yin ƙaurar bakin haure da faɗaɗa hanyoyin shiga Amurka ba bisa ƙa'ida ba, da kuma samar da wata hukumar haɗin gwiwa ta Amurka da Mexico da Guatemala da za ta magance matsalolin bakin haure.
To nan ba da jimawa ba Maryam za ta dawo ta karanto mana sauran labaran, amma kafin nan za mu buɗe taskar rahotanninmu daga ƙasar Ghana, inda hukumar kula da kafofin sadarwa ta ƙasar ta rufe wasu gidajen rediyo huɗu a garin Bawku sakamakon zarginsu da hukumar ke yi da rura wutar tashin hankalin rikicin kabilanci a arewacin Ghana. Garin Bawku da ke kan iyakar Ghana da Burkina Faso mai fama da rikicin mayaƙan jihadi ya shafe shekaru yana fama da rikicin kabilanci da gwamnatin take taka tsantsan domin kaucewa kwararar 'yan ta'adda zuwa yankin, lamarin da ya sa mahukuntan suka zuba ido sosai a yankin. Wakilin Muryar Amurka Hamza Adams ya jiyo ta bakin ɗaya daga cikin shugabannin gidajen rediyon da aka rufe a wannan rahoton da ya haɗa mana.
Audun Bebe daga Bawku. Radio station mu da aka kulle cikin garin Bawku yana ya kaka mana matsala sosai. Mun shiga kefin ƙarfe 6, radio sun suna taimakan mu da shi muke ji har lokacin kwanan mu ya kai mu kwana. To yanzu kuma an kama abin an kulle ba da wani dalili ba.
Imrana Madaha, rufe tashoshin radiyon da aka yi a nan garin Bawku bai mana daɗi ba, saboda a wannan kafofi muke samun sauraron gidajen radiyo daban-daban.
Wannan ne tsokacin da wasu al'umman yankin Bawku na jihar maso gabashin ƙasar Ghana suka gabatar biyo bayan gwamnati ta ɗau matakin rufe gidajen rediyo guda huɗu a yankin da suka hada da Goma FM da Boko FM da Source FM tare da Zahara FM bisa gudunmuwar da suke bayarwa wajen hassa wutar rikicin kabilanci da ya ci ya cinyewa a yankin. A wani jawabin da daraktar sashen kula da harkokin kamfanoni a hukumar sadarwa ta ƙasa Inana Dufe Bidu ta gabatar, ta ce: Hukumar tsaro ta ƙasa, bayan bincike mai zurfin gaske da ta aiwatar, ta tabbatar da cewa waɗannan gidajen rediyo suna ba da gudunmuwa wajen kawo rashin zaman lafiya a yankin Bawku. A don haka ta ɗau wannan mataki wanda daman ita ce doka ya ba ta damar ladabtar da masu yada labarai har in suka aikata ba daidai ba. Muna aiki tare da hukumar tsaro ta ƙasa ne domin ganin an samu zaman lafiya a yankin. An yi hasarar rayuka masu yawa da dukiyoyi, kazalika dubban jama'ar yankin ne suka yi ƙaura daga Bawku zuwa kudancin ƙasar domin neman mafaka. To sai dai gidajen rediyon sun nuna rashin jin daɗin su bisa wannan mataki. Nuruddin Guma shine daraktan gidan rediyo ta Guma FM, ya ce:
Kafin yan NCA su zo su ce za su kulle FM station, ya kamata su write takada su ba radio station, su gwada musu kama muna son mu kulle station ku na so mun ba ku wata guda ku yi shiri, amma ga abin da yasa muke son mu kulle station ku, don sai in kuna da response da za ku bayi, ku ba mu response sai mu duba. Wannan duka ba yi ba, ba wanda ya kira mu, ba wanda ya ba mu takada ya ce suna sirin su kulle FM station mu. Muna zama ne mun ga sun dawo da sojoji, shikenan an zo an wulga muna letter. The next thing ana kulle muna station, ana dokan transmitters mu.
Shin rufe gidajen rediyon zai iya ba da gudunmawa wajen shawo kan wannan matsala kamar yadda hukumar NCA ɗin ta nuna? Na tuntubi mai sharhi kan harkan tsaro ta ƙasa Umar Sanda Ahmad, inda yake cewa:
In dai hukuma tana lura kamar waɗannan abin da suke sa cikin kunnin mutane zai assasa wani fitina, akwai hanya a hana a kare, domin daga Rwanda a yayin da radio station sun kai amfani da waɗansu zantutuka da waɗansu kalmomi ya kare kura har an ka yi fadan kabilan, wannan abin zai iya ya faru.
To sai dai ta ɓangaren ƙarfafa demokradiyya kuwa, shin za iya cewa matakin rufe gidajen rediyon ya saba wa tsarin? Sharif Abdulsalam, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a ƙasar, ya ce ai demokradiyya baya hura wutan rikici.
In yau abin da suke yin nan wanda ke babban abu ne yana kawo zaman lafiya, yana kawo farace-farace a mutanen Bawku, to dole ne ya kamata a sallami wannan tasha a kulle ta don a kawo zaman lafiya. Wanga kuma cikin demokradiyya ma an yarda, domin demokradiyya ta yi wannan doka a Electronic Communication Act at 775 wanda yake ana yi su shi ne ana daidaita ayyukan 'yan tashar rediyo duka baki ɗaya.
Sai dai kafin rufe waɗannan gidajen rediyo guda huɗu, Majalisar Wanzar da Zaman Lafiya ta ƙasa ta buƙaci da gwamnati ta rufe biyu daga cikin gidajen rediyo hudun da aka rufe, wato Boko FM da Source FM, bisa gudunmuwar da ta ce suke bayarwa wajen hasa wutar rikicin kabilanci a yankin a bara. Gwamnatin Ghana ta sha rufe gidajen rediyo saboda rashin sabunta lasisi, amma ba saboda matsalan tsaron ƙasa ba kamar matakin da ta ɗauka kan waɗannan gidajen rediyo huɗu da ke yankin Boko.
Tuni dai gidajen rediyon sun mika takardar bukatun su gun gwamnati domin ganin an samu nasarar watsa shirye-shirye da ake buƙata maimakon rufe gidajen rediyon. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
A gaida Hamza da wannan rahoton. To kada a sha'afa, har yanzu dai ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga kashin labaran duniya na biyu.
A ranar Juma'ar wannan makon ne za a gudanar da zaɓukan 'yan majalisar dokoki a ƙasar Iran. Ko da yake ba waɗanda za a zaɓa ba ne abin dubawa, amma mutane nawa ne za su fita kaɗa kuri'a. Rashin jin daɗi game da koma bayan tattalin arziki da zanga-zangar da aka shafa shekaru ana yi a ƙasar da batun takun saƙa da ƙasashen yammacin duniya akan shirin nukiliyar Tehran da kuma yadda Iran ke goyon bayan Rasha a yaƙin da take yi da Ukraine sun sa mutane da yawa cewa ba za su fita kaɗa kuri'a a wannan zaɓen ba. Jami'ai sun yi kira ga jama'a da su fita yin zaɓen, amma kuma cibiyar tattara ra'ayoyin jama'a ta ISPA mallakar gwamnatin ƙasar a bana bata fitar da wani bayani akan yawan mutanen da ake sa ran za su kaɗa kuri'a ba, wani abu da aka saba yi a zaɓukan da suka gabata. Cikin 'yan Iran 21 da kamfanin dillancin labaran AP ya yi hira da su a kwanan nan, mutum biyar ne kacal suka ce za su yi zaɓe, 13 suka ce ba za su yi ba, uku kuma suka ce ba su yanke shawara ba tukunna. A jiya Laraba jami'an kiwon lafiya na Amurka sun faɗi cewa masu manyan shekaru a ƙasar su fara shirin yin ƙarin rigakafin cutar COVID-19 ko da sun yi rigakafin da kaka. Cibiyar sa ido kan cututtuka ta Amurka ta CDC ta ce ya kamata Amurkawa 'yan shekaru 65 zuwa sama su sake karɓar sabon rigakafin cutar da za a fito da shi a watan Satumba idan akalla sun yi rigakafin watanni 4 da suka wuce. Galibin mace-macen da aka samu da marasa lafiyar da aka kwantar a asibiti a bara sanadin cutar COVID-19 'yan shekaru 65 zuwa sama ne. Ƙara yin rigakafin zai iya ba da ƙarin kariya ga waɗanda ke tattare da haɗari sosai, a cewar daraktan hukumar CDC Mandy Cohen.
A gaida Maryam Doda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Bankin Raya Kasashen Musulmi IDB yana shirin kulle yarjejeniya da gwamnatin jihar Kano ta Jigawa domin bunƙasa harkokin noma da raya kasuwar ƙasa da ƙasa da cinikayyar dabbobi da ke garin Mai Gatari a jihar. Da yake ƙarin haske yayin hira da wakilin Muryar Amurka Mahmud Ibrahim Kwari, gwamnan jihar Umar Namadi ya ce hakan na daga cikin batutuwan da shugabannin bankin suka tattauna da tawagar jami'an gwamnatinsa lokacin da suka ziyarci birnin Jidda na Saudi Arabia cikin makon da ya gabata.
Mun nuna musu mu harkar noma muna so a riƙa yin noma a Jigawa a rani da damana. Sannan bayan wannan mun nuna musu cewar muna da waɗansu yankuna a jihar Jigawa wanda yake ba sa iya noman rani, kuma muna so waɗannan yankunan su ma su samu su yi noman rani, ko yin irin ƙananan dams ɗin a wannan wuraren, ko kuma yin industrial borehole, rijiya mai ƙarfi wadda yake za ta ba su ruwa a kowane lokaci suke so. So waɗannan abubuwan mun tattauna kuma mun gaya musu abubuwan da ake noma a waɗannan wurare. Can inda muka faɗa muka ce ba sa iya noman rani, suna iya noman zoɓo, suna iya noman riɗi wanda za su yi da damana. To muna so kuma idan rani ya yi wa mutanen mu su daina tafiya ko ina, su ma su zauna a nan su yi. Mun yi tasawira, mun ba su yadda abubuwan suke, kuma sun duba kuma sun ga abin ya gamsar da su. Saboda haka za mu muna ci gaba da tattaunawa da su. Kuma shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa a gaba dama, duk inda suka ga an ba da himma inda za a fita mutane daga harkar talauci, za a taimaki mutane musamman masu ƙaramin ƙarfi kuma musamman matasa. To sun ga duka abin da muka gabatar musu cewar mu buƙatar mu shine mutanen mu da suke ƙauyuka masu ƙaramin ƙarfi su zama sun samu sana'ar yi, wannan noma ya zama sana'a a gare su. Sannan kuma ba wai kawai noman ba, mun nuna musu yadda za mu kawo kamfaninnika su sarrafa kayan amfanin gona da aka noma. Sannan mun nuna musu cewar za mu gina manyan kasuwanni kamar guda uku. Sannan kuma muka nuna musu yadda kasuwar mu ta Mai Gatari take, ita ce kusan babbar kasuwa a kusan Afirka ta Yamma a kan harkar dabbobi.
Wannan tallafi ko dafawa da suka ce za su yi wa gwamnatin Jigawa zai zama ta fuskar kayayyakin aiki ne ko kuma akwai mazancen kuɗi?
Kasan su bankin tallafin musulunci akwai abubuwa guda biyu: akwai abin da ake kira grant, suna ba da tallafi, kuma akwai abin da ake kira bashi, wani mai wanda ke ba ruwa a ciki.
Kuma so duka guda biyun mun nema. Kamar yadda ka sani, dama can tun gwamnatocin baya da suka shuɗe akwai bashi da aka nema na wannan banki. Amma saboda abubuwa da suka taso, ba a Jigawa ba ta samu tamu ruwan nan bashin ba bayan an ba da sun sahale sun yi komai. Shine babban dalilin da ya sa muka koma gurin su, muka nuna musu tabbacin cewar in Allah ya da duka mun duba mun gane kurakuran mu, kuma za a gyara kurakuran wannan. Saboda haka sun yarda sun gamsu duka abin da muka nuna musu, kuma insha Allah za su ba da wannan.
Zuwa yaushe ne watakila za ku kai ga karkare wannan tattaunawa da tsarin da za a yi kuma a fara aiwatar da yarjejeniyar misali?
Yanzu da muka dawo mun tura mutanenmu sun je a ma'aikatar kuɗi ta tarayya domin a ci gaba da dukkan abubuwan da ya dace. Kuma ma'aikatar kuɗi ta tarayya ta ba mu dukkan haɗin kai da ya kamata domin a samun nasarar wannan al'amari. Saboda haka muna nan muna aiki akan abun.
Na san wannan tsari ne na yarjejeniyar ƙasa da ƙasa, majalisar dokokin ƙasa ta kan shigowa don sahalewa a wasu ɓangarorin. Ban sani ba wannan mako akwai buƙatar ita majalisa ta ƙasa ta shigo ciki.
Don wanda muke ta aiki da ita ma'aikatar kuɗi ta gwamnatin tarayya, bayan mun gama namu aikin za mu tura musu, su kuma su ma suka duba suka gama abin da za su yi, sannan za su kai majalisa domin majalisa ta amince ta sahale. Akwai borrowing plan da ake faɗa, wani tsarin karɓar basussuka da ake na ƙasa ga baki ɗaya za a sa shi a ciki, sannan kuma shikenan sai a ci gaba da al'amura.
Mahmud Ibrahim Kwari kenan a wata tattaunawar da ya da gwamnan jihar Jigawa. Kada fa a sha'afa, ana tare ne da Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu agogonmu a nan Washington DC na cewa ƙarfe 12 da minti 17 na dare. Ga shirinmu na gaba.
Ba Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Batun tsadar rayuwa a Najeriya wani lamari ne da ya ɗauki hankalin al'umma ba a Najeriya kaɗai ba, har ma da ƙasashen ƙetare, banda uwa uba ƙasashe da ke makwabtaka da Najeriya. Yau ma muna tare da iyaye mata Aisha Abdullahi Naira da Aisha Bello da kuma magidanci kuma ma'aikaci Nuhu Umar domin nazartar wannan lamari da nufin neman mafita a wannan tattaunawa da wakiliyarmu Binta Ibrahim ta jagoranta. A makon da ya gabata, Aisha Naira na bayani kan yadda iyali a Najeriya ke rayuwa kan ƙasa da $1 a wuni. Lokaci ya ƙwace mana, inda kuma za mu tashi kenan yau.
Zancen yin wannan ya kai ga cewa mata sukan yi sammako su fita su tafi lambuna da ake fitar da kabeji. Suka je wa'annan lambuna da ake fitar da ganyen kabeji, shi mai gona shi yana cikin gonarsa yana cirewa, su kuma suna ɗaukowa suna kawa suna ɓara wannan bayan kabejin, wannan koren ganyen za a dawo da shi gida.
Wannan mai duhun nan.
Wannan mai duhun. In aka da shi gida, sai zo su sa ruwa su yanka su wanke, sai su ɗora shi a waje su ɗiga mishi ruwan kanwa domin ya taushi, a ɗan samu wani abubuwan sinadari a ɗan jefa a haɗa a kwaɗa ma yara su ci su musu kai bakin su. Mun kai ga wannan matsayin ana samun wannan.
To a fahimtar ku mata, daga ina matsalar ta taso? Baya ga bayan cewa farashin kayayyaki sun yi sama.
Wannan matsala ta taso ne daga wasu tsirarin manyan 'yan kasuwa da ƙananan 'yan kasuwa, wanda tun da amfanin gona yana gona ba a kawo shi gida ba, suka dinga bin ƙauyuka suna siya abincin a gonakin manoma, suna kaiwa suna tarawa a manyan-manyan sto ɗinsu. Yanzu ya zama idan ka shiga ƙauyuka da karkara da wasu lunguna, idan ka je babu abincin, kuma daga wurinsu ake samu abinci a kawo ƙananan kasuwanni na ƙauyuka, sannan a ɗauko a kawo manyan kasuwanni. To babu. To
Yanzu kamar kina ikirari ko kina zargin cewa shi wannan dai tsada da aka samu da yunwan nan kamar kirkirarsa aka kenan.
a wannan ayyuka dama ƙirƙirar ta aka yi. Mun san cewa lalle ƙasar mu ba ta da tsaro. Noman da ake yi a shekarun baya ba shi ake yi ba. Amma duk da haka nan manomanmu suna yin ƙoƙari suna noma abin da za mu iya amfana da shi a ƙasar mu. Amma me mugayen 'yan kasuwa sun riga sun shiga cikin al'amarin. Masabiyar suka shiga cikin wani al'amari su ƙara da malmala wannan abun faɗuwar darajar naira.
To da lokacin da aka samu dan matsi ko kuma canji a cikin iyali, akwai matan da za a iya cewa ba su da haƙuri ko kuma mazan da za a ce an tunzura su abu kaɗan, musamman a arewaci da aka san cewa sunan auren rakin mu a lallaba, za ki ga abu kaɗan ya sa an kawo hargitsi. Shin wannan tsadar rayuwar da canjin nan da aka samu ya kawo ɗan hatsaniya da kuma canji a iyalai?
Ya kawo sosai.
Saboda ni ma kaina ga nauci, kuma na yi wani shari'a a satin da ya wuce. Yarinya tun tana ta haƙuri, tana ta haƙuri da shi da babu, haka kawai sai ya ce mata ta tafi gida.
Ya gaji?
Ya gaji.
Ya tone ta faɗa mata ta tanka shi
Eh, ai ba ta faɗa. Da ya turo ta gida, shiru shiru ba ta biyo ba. Shine iyayen suka ji shiru ba ta biyo ba, sai suka yi min magana. Suka ce to ga yarinya fa ta zo gida kuma ba a neme shi, bai yi magana ba. Na ce to ku neme shi mana. Da aka neme shi sai ya ce kai shi ya gaji fa da auren.